Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa usalli wa usallimu ala as'adin nabiyina wa ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wat tabi'in. Yau masu kallon Afirka TV 3 a duk da kuke faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wani lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Rayuwata da muke gaito muku manya-manyan malamai da mahukunta da 'yan kasuwa domin tattauna kan tarihin rayuwarsu da irin gwagwarmaya da suka yi domin ɗaukar darussa a cikin rayuwarsu. A yau ma ci gaba tattaunawa da babban bakon wato Dr. Amin Ismail Sagagi daga tarayyar Najeriya. Malam, na sake maka maraba a cikin shirin Rayuwata kashi na huɗu.
Dr. Habib da kuma yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Dakta, muna magana akan gwagwarmaya da aka yi a Sudan a majalisar da ya gabata. Lokaci ya mana halinsa akan mu ji tasiri na wani family da ka samu a Sudan wanda suka kusan mai maka gurbin familinka da ka bari a gida, wanda suka rungume ka a matsayin dan uwa, a matsayin ɗa da sauransu. Tasirin irin wannan, musamman wani al'ada ne na mutanen Sudan wanda suna da al'adu kamar yadda muka faɗa a baya masu kyau, masu banƙayi. Dakta, banda wannan al'ada, wasu al'adu ne suka maka tasiri a Sudan?
To gaskiya bayan wannan kuma sai siyasa.
Salam.
Ita Sudan gaskiya ƙasa ce wadda take ta siyasa. To amma ni abin da ke ban sha'awa da siyasar su abu guda biyu ne gaskiya muhimmai. Abu na farko shine duk da siyasa ba ta rabuwa da ɗumi. Ɗumi ba irin na Sokoto ba. Sokoto an sun ce ɗumi suna nufin wai kamar kauɗi.
To.
Amma ɗumi abin da ke nufi shine zafin ra'ayi. Duk da siyasar su tana da zafin ra'ayi, amma kuma galibi ba ta shafar mu'amalarsa ta mutum da mutum.
Ya salam.
Ba ta haddasa ƙiyayya a cikin gari ko tsakankanin 'yan uwa, sai abin da ba a rasa ba. Wasu rigingimin da mutum zai iya tunawa an yi na cutarwa, galibi ba ra'ayin 'yan siyasa ba ne, ra'ayin jami'an tsaro ne. Idan da akwai gwamnatin siyasa da akwai abokan adawa, za ka ji wani lokaci an je an musguna wa wani, to galibi daga ɓangaren jami'an tsaro ne.
Ba gwamnatin da ce
Ba wai su 'yan siyasa ne suke sawa a yi ba. To wannan yana burge ni da su. Za ka ga cewa akwai abokan adawa, wannan suna waccan jam'iyyar, wannan suna waccan jam'iyyar, gobe ka ga su a gidan ɗaya in wani abu ya faru na ɗaurin aure ne ko na jana'iza ne ko a taro ma in aka haɗu, wasa da dariya da tafawa da nishaɗi duk suna yi.
Ya salam, ya
To wannan yana burge ni da su. Abu na biyu, siyasar su gaskiya ta ilimin ƙasar su ce. Yanzu mu a nan gurin za ka zo ka sami 'yan siyasa mu a nan Najeriya, ban san a jamhuriyar Nijar ba. A jamhuriyar Nijar da kuma ɗan siyasa wanda ya kwanan nan ya rasu, Allah ya ji kansa, yana burge ni sosai. Kamar ko akwai Sunusi a cikin sunansa, wani wanda ya rasu kwanan nan, ina jin wani ya yi minista dai, wani mutum mai baki sosai.
Na'am.
Wani lokacin da na je Niamey na ga interview ɗinsa. To a mu dai a nan Najeriya inda na fi sani, za ka ga ɗan siyasa ya fi kowa zaƙalƙalewa da zafin ra'ayi a siyasa, amma ita kanta jam'iyyar tasu bai da cikakken tarihinta.
Subhanallah. Ta sama kawai.
Sannan kuma bayan haka inda ya fito, in jiha ce a jihar su bai da cikakken tarihin jihar su, in ƙasar su ce bai da cikakken tarihin ƙasar tasu da ɓangarorinta da ƙarfinta da wuraren tattalin arzikinta. Amma in ka je Sudan, ba wai Sudan ba, duk Afirka ma, in ka je Sudan za ka yi mamaki. Ka je Sudan ka samu matashin ɗan siyasa sai ya rinƙa yi maka zancen Ahmadu Bello Sardauna, ya ne maka zancen Malam Aminu Ƙwarai da gaske.
Ƙwarai da gaske. Ya tsallaka. Ƙwarai.
In ku a ƙasar su ne, duk wata gwamnati da aka yi yana da bayaninta, ko da ku an yi ta ne kafin a haife shi da shekara 30.
Ƙwarai.
Amma shi a tarihance ya karanta ta. To wannan abin nasu yana burge ni. Da ke dama su gaskiya suna da matsayi mai a ɓangaren ilimi wajen karatu da rubutu. Kamar za a ce mutum kaza bisa ɗari sun iya karatu da rubutu, to nan Sudan har ya fi na Misira ma.
Gaskiya, masha Allah.
Har ya fi na Misira.
An daɗe da ilimi,
Za ka tarar da mutum kamar kai a ganin ka yana wata ƙaramar sana'a, amma duk da haka yana zai sai kuɗi sai jarida.
Ƙwarai da gaske.
Yana wannan sana'a tasa yana karanta jarida, yana da bayanai sosai.
Karanta jarida. Shi yasa za ka wuce da safe za ka ga an taru a bakin masu wajen masu saida jarida wanda suke wucewa duk sun taru suna karanta na karanta dan headlines haka da sauransu.
Ana ta karanta. Wanda ma ba shi da kuɗin sayan jarida ya ga kanun labarai mai aka faɗa yau.
Wanda ba zai iya siya ba kenan.
To wannan kasancewar suna gina siyasarsu akan ilimi, to gaskiya yana daga cikin abin da yake ƙayatar da ni.
Abin da bai burge ka a Sudan ba?
Abubuwa suna da yawa.
Ina kaman
Abubuwan da ni daga cikin abubuwan su wanda Ba sa bani sha'awa sosai gaskiya, wanda saboda bambancin kuma a al'adar mu ce, shine wato kamar yadda suke da yawancinsu, galibinsu, ban ce duka ba, to suna da irin kamar sakaci wajen mu'amalar mace da namiji.
Al'ada. Mm. Mm.
Wato su a gurinsu ba komai ba ne, kai ne a gunka baƙo yake wani abu, amma su a gunsu mace kamar namiji take ma.
Normal, eh. Ya salam. Mm, mm, mm. Gaskiya ne.
Don hatta irin wani ta yar bariya haka tsakanin mace da namiji, su a gunsu duk ba wannan abu.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Kuma mace tana da ƙarfin hali, ko da ke ta wani ɓangaren su a gunsu zai zama kamar abin yabawa, tunda ana so a ce mace ta yi kafaɗa da kafaɗa da namiji.
Na'am.
To amma ita namiji, mace ita ba shi da wani kwarjini a wajenta.
Eh. A wajen, eh.
To wani abu ne ina ganin kamar yana shafar zamantakewa. Wannan wani babi ne wanda za mu magana akan sa sai mun shiga maganar ilmin nafs.
Gaskiya ne.
Wato ya yi tasiri wajen hulɗatayyar ko da ma miji da mata.
Sai zamto kamar matan sun fi su suke jan ragaman waɗansu abubuwa ma misali.
Yauwa, to wannan
Dan sau da yawa za ka ga wani lokaci ka je za ka kama haya, sai ga matan gidan ta zo take maganan cinikin kuɗin haya da kai da sauransu.
to kaga irinta.
Mun fuskanci irin wayannan abubuwa da yawa.
To wannan kenan.
Ko mijin na zaune a gida. Eh.
To sannan abu na biyu shine al'adarsu ta aure.
Mm.
Al'adarsu ta aure tana da tsanani, wanda wannan ya jawo maza ba sa yin aure da wuri, matan ma ba sa aure da wuri.
Mm.
Za ka ga mace har ta shekara 40, in a matsayin ilimi ne har ta yi digiri na uku, malamar jami'a, tana da mota, tana da gida, har za ta fito ma sabbatical, amma budurwa ce.
Ƙwarai. Ƙwarai da gaske. Mm. Taɓa aure ba. Mm.
To wannan abubuwan duk yana cikin abin da shi sa da na rubuta littafi na na ta'addudu zawjat haqa'iq wa waqa'i.
Na'am.
To na shigar da magana dan a cikin littafin na bibiyi ƙasashen Larabawa, na ga tasirin rashin ta'addud a wajensu.
Mm.
To na yi magana a Sudan da Saudiya da Suriya da Masar da Iraq da Maghrib, Morocco da Tunis.
Eh. Na'am. Eh.
To su kuma Sudan, kasancewar gashi dai ba sa yin aure da wuri saboda wahala aure na, har a wani wasan kwaikwayo ma da ke kasan wasan kwaikwayo yana fassara halin da rayuwar ƙasa take ciki.
Ƙwarai da gaske.
Sun taba, akwai wani abu da suke cewa da shi shela, in mutum zai aure sai an kawo wani katon akwati an cika shi da abubuwa.
Na'am. Akwati, na'am. Eh.
A farkon fitowar waya Android, farkon wannan fitowar Android din, sunanta Shaitan a Sudan, sunanta a Shaitan.
Mm. Na'am. Na'am.
Wai har daga fitowar wannan Android din sai aka saka waya har da ita a cikin ma kayan aure da za a saka.
Eh, ya zama a cikin list.
Sai ka samu waya mai tsada ka saka a ciki. To shine wai da suka wasan kwaikwayo suka nuna wani mutum da ya siyo akwatin, ya yi cika shi, ya kasa cikawa.
Mm. Subhanallah.
Kuma ka san al'adar Sudan, duk bayan ka cika akwatin kuma sai kun tafi da kai da yarinyar da zaka aura, kun je kasuwar gwal, ta zaɓi sarƙa da ɗan kunne da zobe na gwal, ita za ta zaɓa,
Mm. Ƙwarai. Ƙwarai. Ƙwarai.
a faɗi farashin ka biya. Don haka kafin ran da za ku tafi siyan gwal ɗin sai ka gama tara kuɗi tukun, don baka san nawa za ta ballo ba.
Mm.
To shine wai sai suka nuna cewa wannan mutumin ya aje akwatin, ya yi ya cika shi, ya kasa cikawa saboda tsadar da wahala. A ƙarshe da ya gaji sai ce da matar kawai, "Kin ga ni dai yanzu na shirya, ki aiko dangin ki a zo ranar kaza ga watan kaza, za a samu a buɗe ɗaki kaza, za a samu akwati kawai a ɗauko a tafi a kai muku."
To fa. Eh.
Shikenan rana ta zo aka buɗe ɗaki, aka tada akwati a tsakiyar ɗaki ko a falo. Aka ɗaga aka ce, "Kai, wannan akwatin nauyi ke, me ya zuba a ciki?" Aka ce, "Kai, ta sha kayan aure."
Eh.
Aka ci akwatin da kyar aka kai gidansu. Ta tara ƴan uwanta su zo za a buɗe akwatu.
Za a buɗe akwati.
Ana buɗe sai aka ga mijin a ciki a tsugune. Ta ɗaura hannu aka ta ce, "Wa da kai ne?" Ta ce, "Ni ne." To akwai wanda ya bi ni?
Shi kenan.
Ni na kawo muku kaina ko.
Allah musta'an.
To kaga duk ni wannan gaskiya yana daga cikin abin da nake gani yana da kyau su gyara shi a zaman. Kuma su kan suna kuka da shi.
Mm, mm, mm,
Shi kansa shugaban ƙasa Albashir, sanda ina shugaban ƙasa, har ya taɓa ba da sanarwa cewa yana umartar 'yan Sudan kowa ya ƙara aure.
mm.
Saboda me?
Ci
Saboda za ka samu mata a Sudan su ne kusan 60 ko 60 da wani abu bisa ɗari.
gaskiya. Ƙwarai.
Ma'ana ko da kowane namiji zai auri mata huɗu, to sai an samu ragowar da ba su da miji.
Subhanallah, subhanallah.
To sannan gashi sun yi yaƙi, an kashe maza da yawa.
Kashe sosai.
Sannan kuma gashi a rate na haihuwa ɗin an fi haihuwar mata.
Ƙwarai.
Sannan kuma gashi mazan ba sa yin aure da wuri. Wanda ma suka samu kuɗi kuma su je waje su auro wata, saboda auren ya fi sauƙi in wata za a auro daga wani waje.
Mm, mm. Eh, ƙwarai. In daga waje ne, gaskiya ne.
To gaskiya ne yana daga cikin abin su wanda nake gani yana da kyau su gyara shi ƙwarai. Abu na uku nasu wanda baya ban sha'awa, wanda shi kuma daga baya ya zo, da ni da je Sudan ban san shi ba.
Mm. Mm.
Ko da ke dama can da akwai shi, amma zuwan gwamnatin Albashir da ta kirawo shari'a, wace a maganar shari'a ana zancen ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum.
Mm. Wajennakum shu'uban wa lita'arafu. Mm. Atqakum. Mm.
Kuma gaskiya a aikace a shekaru 20 ta farko ko 10 ta farko, daga 1989 zuwa 1999, gaskiya sun ɗabbaka wannan aya.
Mm. Eh. Na'am. Mm.
Amma daga lokacin da aka zo rigimar Darfur ɗin nan, to sai kuma kabilanci ya dawo jajiyar zir a Sudan.
Subhanallah.
To ni kabilancin nan nasu yana cikin abin da baya ban sha'awa.
Subhanallah. Subhanallah. Subhanallah.
Har zai zama da cewa sai idan kai ɗan kabila kaza ne shine zaka samu dama, saboda wani 'yan kabila sun mamaye ma'aikatu.
Mm. Mm.
To sannan kuma kai ɗan kabila kaza ne, komai ƙwarewa ka, komai burgewa ka, ko a wani abu ne za a mai da kai baya.
Eh. Subhanallah.
Har sai da ya zama da cewa daga ran da aka yi yaƙin Darfur a Sudan shine na daina saka kayan 'yan Najeriya in naje Sudan.
Mm.
Saboda su kuma 'yan Darfur da 'yan kudancin Sudan sai su ma suka ɗauki kabilanci, su ma ba sa son Laraba, ba sa son farar fata, kuma ba sa son ma gabashin duniya. Sun dawo Afirka suke so, su 'yan Afirka ne ba Laraba ba.
Eh. Suna so eh.
Sai zama sai su rinka saka babban riga da zanna bukar a Sudan, su 'yan Afirka ne ba Laraba ba.
To fa eh.
To sai zama in ka sa kai shigar sauran mutane ce ta kawo wani fassarar siyasa a kayan kama da kasa.
Subhanallah.
Daga nan na daina saka kayan Najeriya.
Eh.
Ni ma sai in sa irin wannan safari din tasu shikenan na silmiye a cikin gari.
Subhanallah. Eh. Allah
To kaga wannan gaskiya abu ne wanda da takaici a karni na 29 a inda ake da'awar musulunci kuma zancen kabilanci ya dawo
Gaskiya. Ga ilimi ga wayewa, gaskiya ne. Mm.
tsububu. To wani a cikin abin da ba shi da daɗi a harkar su.
Mm. Masha Allah. Ah, Dakta, za mu tsallake daga Sudan. An kammala karatu a Sudan. Za a dawo a Najeriya a sauka fagen daga a fara fafata. Daga dawo daga Sudan, dakta, ina aka tunkara?
To ni dai na gama jami'a ta shekarar 1996, 1996, na samu digiri na shari'a.
Na'am. Mm. Mm.
Na dawo kuma tun da na je daga aji ɗaya har aji huɗu, shekara 4 ban taɓa zuwa hutu ba.
Kai, kai, kai.
Sai da na gama karatu na tsaf sannan na dawo.
Na'am.
To kuma da na dawo ma har wani abin dariya a unguwarmu da sanda ina Sudan ina yawan ba da kwatancen gidanmu in zan yi aiki, in ce idan ka je Galadanci sai ka shiga ta lokon Makera, sai ka ce ina 'yan rariya a Sagagi.
Mm. Eh. Eh. Na'am.
To in ka je 'yan rariyan zaka ce masallacin 'yan rariya, zaka ga wani masallaci da bishiyar darbejiya a ƙofar masallacin.
Eh. Eh.
Ashe an sare bishiyar ma ni ban sani ba.
Subhanallah.
To da na dawo, ina dawowa kaga za a yi ta magana ga ganiyar su bautar ƙasa su menene.
Eh, ƙwarai. Mm.
To daga nan dai sai na fara aiki a wata cibiya a Kaduna sabuwa wadda aka fata, sunanta Islamic Learning Center a Katuru Road a Kaduna, a kusa da unguwar Sarki.
Na'am. Na'am, eh, na'am. Ƙwarai da gaske tabbas.
To mu ne muka fara aiki a wajen, da ni da wani Malam Lawan, da Malam Lawan da su Malam Aliyu Mamman, Dr.
Okay.
yanzu professor ne, Professor Aliyu Mamman Daura, da 'yan uwa da yawa.
Mm. Wannan center, malam, tana tun 1996?
Eh, 96 ma aka fara ta, ko 7 ko 97.
Okay. Masha Allah, masha Allah.
To mu muka fara aiki a wajen.
Na'am.
Da kuma to da na ɗan yi dai na ɗan shekara ɗaya haka, wani dalili yasa na dawo Kano.
Mm. Mm.
Da na dawo Kano kuma sai aka ɗauke ni a Islamic Foundation Umar bin Khattab, masallacin Umar bin Khattab da makarantar Aliyu bin Abi Talib.
Na'am. Kina dangi.
A lokacin nan Sheikh Na'ibi Suleiman Wali shine chairman, Allah ya gafarta masa.
Na'am.
To shine ma ya ɗauke ni, ya sa ni na dawo Kano, kuma ya ɗauke ni ya bani aiki na zama director na matasa da sha'anin da'awa Islamiyya.
Amin, amin. Masha Allah.
To haka dai na rinƙa yi.
Eh.
Kuma daga nan na koma Munazzamatu Da'awar Islamiyya wadda ta yi babbar kwatata tana Sudan.
Na'am. Eh, ƙwarai da gaske.
To ita kuma Munazzamatu Da'awar Islamiyya akwai daraktan ta Sheikh Ismail Muhammad Ishaq, shine daraktan ta a lokacin a Najeriya.
Na'am.
Shi ya nemi a ba da aro na in koma wajensu.
Ya salam.
To za ka aka koma. To gaskiya zamana da su Munazzama yana cikin abin da bana mantawa kuma bana daina yi musu godiya.
Mm.
Ni na bi karatu na tun daga digiri na na farko har zuwa doktora, da digiri na biyu da doktora, duk kyauta ne.
Mm. Subhanallah.
Duk kyauta ne.
Wanda wannan mazar da'awa kenan?
Ita Munazzamatu Da'awa da na zo da na tashi yin masters suka ɗauke ni suka bani director na da'awa, suna bani albashi.
Mm.
Da na nemi admission zan yi masters a BUK, su suka biya min kuɗin rajista, kuma suka ban dama in je in lecture kuma in dawo aiki na, ana ɗaukan albashi har na gama.
Subhanallah. Ya salam, ya salam, ya salam, ya salam, ya salam, ya salam.
Wallahi malam, Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin, amin.
Shi kuma da na gama na zo aka ɗauke ni aiki kuma a shekara ta 2003, a sanan ne aka ɗauke ni aiki a na koyarwa a kwalejin shari'a ta Malam Aminu Kano.
Mm. Mm.
Sannan na gama digiri na na biyu.
Na'am, na'am.
To kuma a nan ina ta neman in yi doctora, saboda ni na yi ƙoƙari na riƙe takhasus tun da digiri na farko shari'a na yi.
Eh.
To na so na biyu ma na yi shari'a. To na biyu zan yi shari'a ne ta jiran jami'a nan ta saye a Niger.
Na uku ma da Nijar. Mm.
Na yi ta jira ba su fara digiri na biyu ba.
Eh.
Shekara wajen 20 da gina jami'a wai amma ba fara digiri na biyu ba.
Subhanallah.
Na zo nan ABU Zaria a lokacin su kuma ana yajin aiki, domin zan iya masters a ABU Zaria.
Eh, na'am.
Na zo BUK Su ba sa yajin aiki, amma a sannan profesoshinsu na shari'a ta musulunci a Faculty of Law guda biyu ne, da Professor Tabi'u da Professor Awali Yadudu.
Eh. Na'am.
To su biyun nan, shi Professor Awali Yadudu a sannan yana wa shugaban ƙasa Abacha mai ba shi shawara akan sha'anin shari'ar dokoki.
Mm. Na'am.
Shi kuma Professor Tabi'u yana can wata ƙasa, ko Kenya ne ko Uganda ko Ethiopia, yana wata ƙungiya.
Subhanallah.
Saboda wanda zan zo na yi shari'a ta musulunci, musamman kuma da yake larabci na yafi ƙarfi akan turanci, wanda yake da alaƙa da wannan, suka ce wallahi babu.
Eh. Eh, na'am. Ya Allah, subhanallah.
So a ƙarshe dai ni ta jira, sai na nemi kawai bari in koma in nemi Islamic studies, in ya so a rubutu na sai na rubutu akan shari'a.
Mm. Ya salam. Na'am.
To kuma hakan aka yi. Na Islamic studies a rubutu na digiri na biyu sai ne akan a shari'a, a wannan akan al-mazhab al-maliki wa tatbiq shari'a al-islamiyya fi wilayati Kano, mashakil wa hulul.
Okay. Ya salam. Ahsant. Ya salam. Ahsant.
Tunda shari'ar musulunci a sannan kaga an yi zancen yin shari'a a Kano, to aka yi dokokin shari'a.
Ƙwarai, ƙwarai, ƙwarai.
To dokokin shari'ar sai suka ce za a yi aiwatar da shari'ar musulunci a jihar Kano ƙarƙashin fahimtar mazhabar malikiya.
Mazhabin Maliki. Na'am, eh.
To akan wannan maganar cewa akan mazhabar malikiya, to yin shari'a akan mazhaba guda ɗaya zai kawo matsaloli.
Eh.
To menene matsalolin ko meye mafitarsu?
Ƙwarai da gaske. Ya salam.
To akan haka ne digiri na biyu.
Masha Allah, masha Allah.
To don haka da wannan ko yin hakan ya taimake ni da zo yin digiri na uku.
Mm.
Domin ina zaman zama na sai na ji lokacin na nemi zan yi digiri na uku a jami'ar Bayero, har ma an ban admission.
Na'am.
Kafin ma su ɗin jami'ar su kawo wata tsirfa wacce kafin in samu admission ɗin ba a kawo tsirfar ba, sai bayan da aka ɗauke mu sannan aka kawo wannan tsirfar.
Eh.
Ina ta tunanin yadda zan da ita, sai na samu labari su kuma jami'ar ta Afirka sun yi wani tunani cewa za su koma baya a cikin ɗalibansu na baya can su rinka tsintar biyu uku uku duk shekara, suna ba su kyauta su zo su yi doctora in dai mutum ya yi masters.
Mm. Mm. Eh. Ya salam. Eh.
To shi na samu mu a Afirka ta Yamma an ɗauke mu biyu, da ni daga Najeriya da wani Shafi'u daga Togo.
Eh.
Mu aka ba a kyauta scholarship mu je mu PhD.
Masha Allah. Ya salam. Eh.
Sai kawai na tafi, na je ne akan shari'a.
Allahu akbar.
To da na zo sai aka samu rigima wajen a yadda in yi doctora a shari'a.
Eh. Mm.
Sai aka ce saboda takardata ta certificate na masters tana cewa na yi masters akan Islamic studies a jami'ar Bayero.
Mm. Studies ne.
Sai suka ce to ni ba za su ban in yi doctora a shari'a ba tunda masters ɗina Islamic studies ne, sai dai in yi doctora a usulul dini, wato na koma Islamic studies.
To ba kan shari'a. Mm. To ba. Islamic studies, eh, layin ya koma Islamic studies gaba ɗaya.
Ni kuma nace da su ai in dai in yi doctora ne akan Islamic studies ni ba zan zo Sudan ba, sai yanzu in yi a Najeriya, tunda a Najeriya ne mun wahala samu.
Ƙwarai sai an koma. Ƙwarai, ƙwarai. Eh.
To shi shugaban dirasatul uliya din, Allah ƙara masa lafiya, ina sa yana da ransa, Sheikh Suleiman Karam. Shi Dr. Suleiman Karam shine kamar mu a nan da muke faɗa, shine kamar coordinator postgraduate studies, wato shugaban ɓangaren masu digiri na gaba da ɗaya.
Na'am. Na'am. Eh. Na'am.
To shi ya kawo mafita, sai ya ce to abin da za a yi yanzu, shi wannan ɗalibin tun da kun ce ba za ku ba shi ya yi shari'a PhD ba sai dai Islamic studies, shi kuma ya ce ba zai yi Islamic studies ba sai dai ya koma Najeriya ya yi.
Mm. Eh.
To in ana so ya yi shari'a, abin da zai fitar da rigima sai ya kawo mana kundin digirinsa na biyu, mu ga akan wani topic ya yi.
Ya salam.
Idan kundin digirinsa ya yi akan shari'a, to dole yanzu mu a gunmu shi shari'a ne masters ɗinsa.
Eh. Wato research ɗin, eh, na'am, na'am.
In kuma Islamic studies ne, to bai da zaɓi, sai dai ya yi ko kuma ya koma Najeriya.
Dole yayi Islamic studies.
Ana kawowa daga aka ce al-mazhab maliki, suka ce ahab, kan ma a tafi zancen shari'a al-mazhab maliki wata, tunda in ka ce al-mazhab maliki kana cewa fiqhul maliki, to fiqhu kuma shari'a ce.
Shi ke. Eh. Mm. Ƙwarai da gaske. Ya salam, ya salam.
To shine, to daga nan ma shine alhamdulillah, kuma Allah ya taimake ni na tafi da kwafi na shi littafin wanda ba buƙatar sa a cikin registration, ba a buƙatar sai kawai Allah ya sa tafi da shi.
Mm. Ya salam. Eh. Eh. Amma kawai dai ƙadarar, eh.
Ina zuwa na ba su, suna gani suka ce to kaji yadda aka yi na zo na PhD a Sudan.
Masha Allah, masha Allah.
Don haka daga can su kuma da na tashi yin doctora din sai na yi akan atharul wasatiyya fi ithbat murunati shari'a al-islamiyya, dirasa fiqhiyya ala ijtihadat Yusuf al-Qaradawi.
Mm. Mm. Masha Allah. Ya salam, ya salam.
Wato kamar tasirin tunanin Yusuf al-Qaradawi wajen zancen flexibility, shine almuruna da turanci, wato flexibility na shari'ar musulunci,
Mm. Mm. Wurin na'am, eh, na'am. Ta musulunci. Ijtihadat ɗin shi gaba ɗaya ko kuma a cikin wani littafi mu'ayyana?
ijtihadinsa akan wasatiyya a cikin duk littattafansa gaba ɗaya.
Okay. Na'am, na'am, na'am. Masha Allah.
To akan haka ne
Masha Allah. Kenan ka bi littafan shi kenan ka, ya salam.
duka duka har dai lokacin da na yi doctora din, duk littafinsa alhamdulillah na karanta, har na samu contact da shi, kuma na bi waɗansu littattafan nasa a lokacin a kwamfuta, wasu kuma ta hanyar mutanensa, saboda a Sudan akwai mutanensa irin su Hibr Nur Da'im, irin su Dr.
Eh. To masha Allah. Mm. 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 Sani Bashir.
Isam al-Bashir, duka na yi hulɗa da su a dalilin wannan.
Hada. Dakta, cikin abubuwan da ka yi fice a ɓangaren shine rubuce-rubuce.
No.
Alhamdulillah, banda rubuce-rubuce da kai na bahasi na masters na PhD, akwai littattafai da ka wallafa, waɗansu da Larabci, waɗansu kuma da Hausa. Wasu littattafai ka wallafa so far zuwa yanzu?
To alhamdulillah, na ɗan yi ɗan abin da ba a rasa ba ne na ɗan rubuce-rubuce.
Mm.
Littattafai na ɗaya na farko-farko na Hausa, na yi littafi mai suna gobe a wannan suna littafin Tsarkin Harshe.
Na'am.
Wato a ciki na nuna cewa kamar yadda gaɓoɓin mutum suke buƙatar tsarki, to harshe ma yana da buƙatar tsarki.
Ya salam. Na'am.
Sannan kuma na rubuta wani ɗan ƙaramin littafi mai suna Ɗan Adam Kamar Yadda Allah Yake Son Sa. To shi littafin na Ɗan Adam Kamar Yadda Allah Yake Son Sa kamar takaitawa ce ta littafi na da ne na digiri na farko.
Mm. Okay.
A digiri na farko abin da na rubuta a Sudan, a shari'a wa tarbiyyar akhlaqiyya.
Mm. Mm. Ya salam.
Wato to shine na takaita shi ne Ɗan Adam Kamar Yadda Allah Yake Son Sa da Hausa.
Na'am.
Sannan kuma na yi wani littafi mai suna Sutura da Kwalliyar Mata, wanda a ciki nake bayani akan nau'o'in da kwalliyar da mata suke na zamani, me tasiri yawancin wannan kwalliyoyin da suke yi na zamani, musamman abin da za su shafa da wanda za su buɗa da wanda za su wanke, dukkansu galibinsu har da wanda za su ɗinka su saka na sutura, to kowane ɗaya na da wata illa a lafiyar mace.
Mm. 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 Mm.
Haka na bin su har zuwa takalmin da za su saka, na yi bayani a kansa.
Ya salam. Na'am.
Sannan kuma nuna musu cewa ba fa laifi ba ne mace ta yi ado, kai ba ma laifi ba, sharaɗi ne ma mace ta yi ado.
Tare. Na'am.
Mace ma tana cika mace ne in tana ado da kwalliya, kamar yadda wasu ayoyin Alƙur'ani suka nuna cewa ita mace 'yar uwar
Haka. Na'am. أو من ينشأ في الحلية وهو في الخير غير مبين.
a cikin ado gairu mubin.
إيه.
To kaga da to sai na nuna cewa amma fa adon nan yana da mizani, yana da ma'auni.
Mm.
Kuma bayan haka da akwai kuma adon da mace ita bata ɗauka yana taimaka mata wajen kyau ba, sai ta riƙa kashe kuɗi akan abin da bai kai shi ba.
Mm.
Misali yanzu mace za ta iya kashe kuɗi misali naira 50,000 akan kayan kwalliya, amma in ba a yi sa'a ba abin da za ta ci wanda zai gyara mata jikinta ba ta ci na 50,000 a kwana 7 ba.
Eh. Sha.
Amma da za ta mai da hankali ta sha zuma, ta sha madara, ta ci kifi, ta ci hanta, ta ci kafa kaza, to kyan da wannan zai bata, kayan kwalliya naira 50,000 ba za su bata wannan kyan ba, kuma har da lafiya.
Eh. Kuma natural kyau zai bata wannan, ba na shafe-shafe. Eh, gare.
To duka naka shine a cikin ƙarshen littafin na kawo zancen musanya mafi alkhairi, duka na ka kawo.
Mm.
To sannan akwai littafin da na yi na Hausa na kwana-kwanan nan, Gobarar Fushi da Ruwan Kashe Ta, wanda a ciki ne magana akan fushi da a matsayinsa na gobara da alaƙar fushi da wuta, wanda alhamdulillah gidan talabijin ɗin nan ya ba da gudunmawa ƙwarai, dan sai da muka sauke littafin gaba ɗaya awa 2.
Mm. Mm. Na'am. Na'am. Eh. Masha Allah, cikin shirin Rufa Afirka. Eh, Afirka Fantastic.
Kuma ya sa mutane da yawa sun nemi littafin sun karanta.
Ya salam, ya salam. Yanzu akwai littafin da
A littafin da ya ƙare, amma alhamdulillah yanzu an sake buga shi.
Ok, to alhamdulillah.
Jiya jiyan nan ma magana nake maka, na karɓo shi kofi 1000.
Masha Allah.
Sau haka yanzu littafin ma yana nan, za a ci gaba da kuma yaɗa shi in Allah da sai dai farashinsa ya hau sosai saboda ma wajen bugawar.
Masha Allah. Yanayin, eh, na.
Abin da muka san da an siya naira 10,000 yanzu ya dawo naira 20,000.
Subhanallah, gaskiya ne, gaskiya ne.
To haka dai za a daure in Allah ya da a sake yaɗa shi.
Eh. Na'am, insha Allah.
To sannan akwai littafi ne na waƙoƙi, kamar diwani na waƙoƙin Hausa.
Okay. Na, okay, malam kana rubuta waƙoƙi?
Ayan ƙwarai na waƙoƙi da yawa ma kuwa.
To.
Ina da diwani na waƙoƙin Hausa mai suna Ajiyar Zuciya, wanda shi wannan littafin an yi min aiki sosai.
Ya salam, ya salam. Mm.
Ma'ana akwai waƙoƙinsa ciki da aka ɗauka aka fassara su da Turanci, da akwai wanda ya yi babbar diploma ta jami'a a kansa, ya yi masters a kan littafin, yanzu kuma yana doctora PhD a kansa.
Masha Allah. Mm. Kan masha Allah. Akwai waƙoƙin da aka rera a ciki, aka misali aka rera su a kaset ɗin ana saurare su.
So an yi a ba a yi su a kaset ba, sai wasu daga cikinsu na siyasa, saboda kamfen ɗin siyasa an ɗauke su an rera su.
Na'am.
Amma da ke ni waƙoƙin a rubuce nake yin su, kuma waƙoƙi ne guda 40 a littafin akan fannoni daban-daban, wato har da na matasa ma wanda za su so su je.
Na'am, na'am. Mm, masha Allah. Ya salam.
Akwai waƙar soyayya, wacce kaga waƙoƙin soyayya da farko dai tukuna mutane ba sa ganewa cewa soyayya wani ɓangare na rayuwar ɗan adam.
Eh. Dole sai da shi.
Babu a fanni ba mutumin da ba zai yi soyayya ba a rayuwarsa.
Mm.
To amma ta'abir, bayyana soyayyar a waƙa, ita ce ake samun matsala.
Mm. Mm.
Yawanci waƙoƙin soyayya na zamani, musamman yanzu da ake yin sa a waƙoƙi na kiɗa, za ka ga cewa ana gina su ne akan siffanta halittar jikin mace.
Mm. Na'am. Mm, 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 mm.
Amma kuma waƙoƙi da ake na soyayya na fasaha ana gina su ne akan bayyana tsananin son da ake wa mace.
Mm. Ƙwarai da gaske.
To wannan shine bambanci da halaye da ɗabi'unta.
Ƙila da halaye maybe. Eh, na'am, eh.
To kaga akwai ni waƙar da na yi ta Mai Mota, tana cewa mai mota, wato waƙar an gina ta ne akan labari. Kaman ga wani mutum nan Yana so ya je gurin masoyiyarsa, yana Allah Allah ya shiga mota haya, zamanin ana hayes.
Kamar mace ne take waƙa? Mm. Eh.
Yana Allah ai maza a kai shi, amma duk saurin da mai mota yake yi, to shi gani yake mai direban nan fa laƙaƙi yake yi.
Eh.
Shi ne suka shiga faɗa da mai mota, yana cewa me ya samu motar ka ne?
Yeah. Eh.
Ba ta da fetur ne, ba ta da makamashi ne zai sa ta yi gudu?
Na'am.
In ba ta da shi, ni in baka makamashi ka zuba mata ta yi gudu.
Ya salam.
To me makamashin? Shine bugun zuciya.
Allahu akbar.
Shi ne yake cewa mai mota me ya same ta ne da take laƙaƙi, a injinta ne laifin ya ce ko ba manta ne?
Mm. Mm. Ya salam.
Ni na zaƙu ba ni son jinkiri, in baka aron bugun zuciya ka zuba mata ta gudun walƙiya, ta kai ni na gaida masoyiya ta Habibu da ke nake fahari.
Eh. Ya salam. Ya salam. Wannan kuɗi waƙa ne. Masha Allah, masha Allah. Malam, cikin waƙoƙin nawa ne ka fi so a ciki?
Waƙa da na fi so a ciki ita ce wata waƙa mai suna 'Ya'yan Alhazai.
Hmm.
Ita waƙa ta 'Ya'yan Alhazai na yi ta ne shekarar 1992, shekarar da na je Sudan.
Na'am. Mm.
To na zauna a wannan unguwar da nake cewa muna tare muka tare da su, mu muka tare a jami'a, su suka tare a Inkas.
Eh, su tare in gas, na'am.
To mun je gidan wata mata a unguwar, take ba mu labarin sanda tana yarinya yadda suka zo Sudan a ƙasa da ita da mahaifinta.
Eh. Subhanallah. Eh.
Ta gaya mana sunan garuruwan da suka bi tun daga Hadeja har zuwa Makka da wahalhalun da suka sha, duk ta ɗeba labaran ta ban.
Na'am. Eh.
To gaba ɗaya shi na sa a waƙa.
Ya salam, ya salam.
Shi sa nace da ita 'Ya'yan Alhazai, saboda a Sudan, Hausawan Sudan ana cewa da su 'ya'yan alhazai. Shi ne a cikin farkon waƙar nake cewa ganin ku 'ya'yan alhazai ya sa ni ina ta tunanin manya mazajen gaskiya waɗanda ƙaunar Rabbana tsantsa ta sa suka ƙaurace wa gida da daɗin duniya.
Mhm. Mm. Na'am. Ya salam.
Ba kasuwanci ko noma za su je ba, bare a ce wannan Bahaushe zai iya.
Mm. Na'am.
A'a, nufin su kawai su keta duhun dare, su fice saharan nan kamar tatsuniya, su je Hijazu gabas su yi aikin haji, sannan su gamsu da sun ci burin duniya.
Mm. Na'am. Ya salam. Ya salam, ya salam. Masha Allah, cikin littattafanka wanne ka fi so?
Gaskiya littafin da na fi so shine wanda na yi na Larabci, Ta'addudu Zawjat Haqa'iq wa Waqa'i, wanda yake bayani akan ɗaya, wato auren mace fiye da ɗaya.
Mm. Masha Allah, masha Allah. Na'am.
Littafin sunansa ina kawo razani a gurin musamman iyaye mata, sai su ga cewa kamar an rubuta shi ne don a harzuka maza su je su ta ƙara aure.
Sigara, na'am.
Ni ko ba saboda haka ba ne.
Mm.
Ni na rubuta littafin ne na kalle shi a matsayin mu al'ummarmu al'umma ce wadda take tana da ɗabi'a ko al'ada ta ƙarin aure.
Mm.
Kuma ni daga binciken da ne a littafin, duk duniya babu ƙasar da ake auren mace fiye da ɗaya kamar Najeriya.
Mm.
Kuma wannan ba da ka ba ne, sai da ni amfani da lissafi na ƙasashen duniya.
Masha Allah.
Kowace ƙasa akwai lissafin kaza bisa ɗari ne.
Eh.
Ma'ana in ka samu maza 10 a Iraq, in ka samu maza 10 magidanta, namiji ɗaya ne za ka samu yana da mace fiye da ɗaya.
Mm. Mm. Kai.
In ka samu maza 10 a Masar, maza uku ne ko biyu, to ba za ka iya raba biyu ka ce biyu da rabi ba.
Ƙwarai da gaske.
To amma biyu ne za ka samu suna da aure. Wataƙila Saudiya ne kaɗai za ka samu uku ko huɗu. To kuma ko Saudiya, waɗanda suke auren mace fiye da ɗaya su ne mawadata sosai, su ne suke yi.
Mm. Mm.
To amma mu ko Najeriya, a Najeriya tabbas ya tabbata fiye da kashi 37 zuwa 40 bisa ɗari. Wato abu ne mai sauƙi ka samu magidanta 10, huɗu suna da mace fiye da ɗaya. Za ka iya samun, akwai inda na taɓa samun mutane 10, duk 10 nan kowa yana da mace fiye da ɗaya. Kuma sannan a Najeriya talaka yana auren mace fiye da ɗaya, mai kuɗi yana yi, ɗan boko yana yi, musulmi yana yi, kirista yana yi.
Masha Allah. Mm. Mai kuɗi?
Da sai na kawo waɗanda suke kiristoci ne a littafin kuma suna da mace fiye da ɗaya.
Ya salam, ya salam.
Ebo yana yi, Yoruba yana yi, Hausa suna yi, Fulani suna yi, wato duk ƙabilun Najeriya.
Sai.
Sannan kuma a Najeriya ne aka samu wajen kashi 25 zuwa 30 na mata a garin da ya fi kowanne boko da wayewa, shine jihar Legas, wanda suka ce su ba su damu ba don mijinsu ya musu kishiya.
Eh. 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 Ikon Allah. To.
Suka ce in dai har ni ɗin ni saboda ya min kishiya, wannan ba zai kawo min cikas a zamana da shi ba.
Eh.
Ba ruwana da matar da zai je ya kawo.
Ya salam. Eh, harkar ce da eh.
To ba inda zaka je ka samu wannan adadin na mata a duniya da suka yadda a yi musu kishiya sai a Najeriya. To da wannan ne na yanke hukunci cewa duk duniya ba inda ifi Najeriya auren mace fiye da ɗaya.
Gaskiya. Mm.
To tun da yake haka ne, to ya kamata mu saka wannan abin ido, ba mu karance shi ya kamata na farko ya ake yin sa, kuma ya kamata a yi shi.
Gaskiya ne.
To akan haka ne na rubuta littafin.
Dakta, mu shiga fagen siyasa wanda mun san kun ɗan yi gwagwarmaya a fagen siyasa.
Na'am.
A gurguje cikin minti ɗaya, a wane tasiri kuka taɓa yi a siyasa ko wane matsayi kuka taɓa riƙewa a siyasance?
To ni dai gaskiya na da alaƙa mai ƙarfi a siyasa ta gaba da baya.
Mm. Na'am. Tasirin Sudan kenan?
Tun kafin Sudan, tun ta ɓangaren iyaye na, ɓangaren uwa da ɓangaren uba.
To.
Na farko dai na gaya maka na ce mu kakanninmu siyasa ce ma ta kawo su Daga gabashin Najeriya suka zo, Fallata Borno.
Mm. Na'am. Eh.
Sun zo ne saboda kafa daular Shehu Usman ɗan Fodiyo.
Ya salam.
Bayan an yi jihadi da su, sun kafa a Sokoto, suka biyo tawagar Fulani Kano.
Mhm.
Asalin kakannin Fallata Borno abin da ma ya kawo su kenan.
Na'am.
Kuma mu yayyenmu suna gaya mana cewa kakanninmu sun mana wasiya kada mu shagalta da wani abu a rayuwa in ba neman ilimi ba, sai dai harkar siyasa.
Ya salam.
Ma'ana harkar sarauta su suke cewa, wato taya sarakai sarauta, wanda ni nake fassara da sunan siyasa.
Da mulki, eh. Na'am. Na'am.
Kaga wannan kenan. Na ɓangare ta ɓangaren uwa, wan mahaifiyata shaƙiƙi Malam Shehu Umar Abdullahi sanannen ɗan siyasa ne tun zamanin NEPU, har da duk da bai yi siyasar PRP ba, amma har ya rasu a gwagwarmayar siyasa ya rasu.
Mm. Mhm. Na'am.
Saboda haka ina da tasiri. Sannan bayan haka na tashi a Kano a zamanin da aka yi harkar PRP da NPN, kuma da ni aka yi PRP, da ni aka yi santsi da taɓo, da ni aka yi SDP, da ni aka yi PDP, da ni aka yi ANPP.
Na'am.
Saboda haka duka wayannan siyasan da ni aka yi su. Da akwai wana, Allah ya ji kansa, Yaya Tijjani, ko ba na nan aka kafa jam'iyyar siyasa, in ya je yanko katin siyasa to zai ɗauko nasa da nawa ya zo ya ce kai ma ga naka na yi maka.
Masha Allah. To ya san kai rama ɗan siyasa ne.
Yauwa, to saboda haka na shiga harkar siyasa da daɗewa.
Mm.
Kuma da na je Sudan ma ta samu kuma siyasar duniya ga baki ɗaya.
Mm.
Amma dai a ƙarshe na tattare na dawo siyasa ta ita ce siyasar ƙoƙarin tabbatar da mulki na adalci wanda za a aiwatar da fahimtar addinin musulunci a cikinsa. Ni a guna ita kaɗai ce siyasar da za ta yi wa mutane adalci, da musulmi da wanda ba musulmi ba.
Masha Allah. Mm. Ya salam.
Siyasar da mutum zai yi don biyan buƙatar al'umma ba wai don biyan buƙatar kansa ba. Ni a gani na duk mutumin da ya samu matsayi na siyasa, musamman mukamin gwamnati, albashin da za a bashi ya ishe shi ya rayu, ba sai ya yi haɗama ya samu biliyoyin kuɗi ba.
Mm. Na'am. Mm. Allah ta'ala.
To wannan albashin shi dai ya samu ya rayu da shi da iyalansa, sauran kuɗin da za a kawo ya yi wa al'umma hidima da su.
Kuma al'umma yake. Dakta, a ƙarshen shirin a gurguje, me babban burinka?
To ni gaskiya yanzu ni ba abin da nake da buri a rayuwata wanda ya wuce ci gaba da ƙoƙarin yin rubuce-rubuce da kuma ba da gudunmawa wajen samar da shugabanci na gari.
Masha Allah, masha Allah. To Allah ya tabbatar, Allah kuma ida nufi, Allah sai a gama lafiya.
Amin.
Allah ya ƙara ma rayuwa albarka, Allah kuma ya jiƙan magabatan mu baki ɗaya.
Amin.
Allah ya ƙara ɗaukaka ya zama da ƙasashen mu lafiya.
Amin.
Masu kallon mu a Hausa su ce laifin daɗi ƙarewa, duka duka nan lokaci ya mana halinsa a cikin tattaunawa da muka yi a kashi 4 da babban malamin wato Dr. Amin Ismail Sagagi daga tarayyar Najeriya. A madadin abokan aikin na na gabatar da shirin nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Africa TV 3, ku kasance da mu a wasu shirye-shiryen na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masha Allah.
Assalamu.
Jazakum.